Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Suratul Hudu, kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 86 ne daidai cikin Suratul Hudu. Idan mutane ba su manta ba, bayanai muke yi akan abin da ya ƙunshi arziki, dukiya, ko kuma mutum ya kira ta kuɗi, wadda a duniya ɗaukaka ce kuma jin daɗi ne. Amma shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala yakan ba ɗan adam ita domin jarabawa. Kuma haka ita kanta talauci, kamar da muka yi bayani, shi ma jarabawa ne. Kan nan kuma Allah bai taɓa barin mutum haka kawai ba. Allah ke ce, "Afa hasibtum, kuna zato ne mu ɗin, khalaqnakum abathan, mun halicce ku haka kawai don wasa?" Dan adam kada yayi wannan tunani da zato cewa Allah ya halicce shi domin wasa ne. Kenan babu wata rayuwa ta bil'adama face akwai abin da Allah yake so ya a cikinta. To kuma shi Allah da ya halicci ɗan adam ya fi kowa saninsa. Shi yasa ya tsara masa rayuwar da ta dace da shi. Imma rayuwa maliya ta dukiya, imma rayuwa amaliya wacce kake yi ta aiki ko na aljawari na gabanka, imma kuma rayuwa ma da kake yi ruhiya wacce take da alaƙa da ruhinka. Gabaki ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara maka ita ne wacce ta dace da halittar ka kai. Domin Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yake faɗa cewa Allah huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Allah da kansa yake cewa ya fi kowa sanin ku. Bi ma'ana Allah ya fi sanin ka fiye da kanka. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya fi kusa da kai. Dan Allah ya ce kusancin da yake da kai ya wuce habalil waridi wacce take kusanci da kai ɗin. Shine igiyar laka da kuma jannayi na ɗan adam. Yadda kake kusanci da ita, Allah ya fi kusa da kai fiye da wannan. To haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya san ka lokacin da Allah ya halicce ka daga turbaya. Wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, da kuma lokacin da kake ɓoye a cikunan mahaifiyarku, lokacin da kake cikin ciki da ake halittar ka, da Allah yake cewa ana halittar ka khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salas, ana halittar ka halitta bayan halitta cikin duhu guda uku. A wannan lokacin Allah ya san ka. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da ya san ka kuma sai ya zo maka da tsari na rayuwa. Wannan tsari da Allah ya zo maka da shi na rayuwa ya zama tsari ne wanda ya dace da halittarka wanda Allah ya halicce ka da shi. Shi yasa daga lokacin da Allah ya ce da kai ka bar kaza, to aikata shi illa ne gare ka. Idan kuma Allah ya ce ka aikata kaza, to shi kuma aikata shi gyara ne gare ka. Shi yasa Allah ya siffanta mutum biyu da siffofi daban-daban. Wancan Allah ke ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi, sai Allah ke ce ahada amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Allah ke cewa wanda yake tafiya yana kife a fuskarsa, a ce ka ga mutum na tafiya da fuska, wannan shi ya fi zama daidai da nutsuwa, ko kuma wanda yake tafiya akan kafafunsa akan daidai. To daga lokacin da ɗan adam ya ce bari ya kauce wa abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa masa, to kamar yana tafiya akan fuskarsa ne, akwai wahala a ciki. Shi yasa hatta shiga wutar jahannama ta fi wahala akan shiga aljanna. Da haka ɗan adam Allah ya halicce shi irin halittar da dole sai ya yi aiki. Baka isa a rayuwarka ta duniya wai ka zauna baka yi komai ba. A'a. To amma kuma aikin da zai shigar da kai aljanna shi kuma sauƙi gare shi. Amma aikin da zai shigar da kai cikin wutar jahannama shi kuma wahala yake da ita. Domin abin da zai shigar da kai aljanna ita ce wannan tafiyar da kake ala siratal mustaqim. Kana tafiya akan tafarki madaidaici kuma kana tafiya sawiya, wannan babu wahala a cikinta. Aikin da zai shigar da kai wutar jahannama ita ce tafiya akan fuska, wannan kuma tana da wahala. A ce ɗan adam yana tafiya yana dukan ƙasa da fuskarsa, a haka yake tsalle zai kai gaci, wannan tana da wahala.
Da Allah ya tashi ambata mana 'yan wuta, sai Allah ke ce amilatun nasiba, wahala za su yi ta hanyar aiki, bi ma'ana yana yin aiki kuma yana wahala. Wannan aikin da ya mai wahala, Allah ce tasla naran hamiya, za ta shigar da shi wutar jahannama ne. To kenan wanda zai shiga wutar jahannama aiki zai yi tukuru kuma mai wahala. Wanda zai shiga aljanna shi kuma zai yi aikin da ya dace da halittarsa ne, shi da babu wahala a ciki. To shi yasa daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki dukiya ya baka, to shi kuma Allah zaka jira ya faɗa maka ya zaka yi da dukiyar. Nemo dukiya da kuma kashe dukiyar, shi kuma Allah ne zai tsara maka. Dukiya lokacin da ɗan adam yake kashe ta daɗi yake ji ai. Idan lokacin da kake iktisabinta ita ma daɗi kake ji. To amma kuma wannan daɗin kana buƙatar a fassara maka yaya za ka ji daɗin, kuma wace hanya ce tafi dacewa da kai. To wannan shine abin da Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya yi wa al'ummarsa bayani, shine su fahimci abubuwan da ya dace a ce su sun aikata da dukiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su, domin Allah Ubangiji ya musu ni'ima. Wannan ni'ima kuma ni'ima ce ta maliya. Allah ya ba su dukiya, amma ya za su yi da dukiyar, kuma ya za a neme ta? Domin daga lokacin da ka samu dukiya kuma ba ta isar ka. To shi yasa ɗan adam in ya samu dukiya zai iya wuce gona da iri wajen kuma ƙarin wannan dukiyar, duk da ƙarin dukiyar kuma ba zai kashe masa kishinsa ba. To amma kuma ɗan adam zai iya sakin hanya yana ta ƙoƙarin ya tara ta. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa law anna libna adam wadin min zahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyani wa lam yamla afahu illa turab. Da a ce ɗan adam yana da daji na zinari, to abin da zai yi kwaɗayi a rayuwarsa shine ina ma abin da yake da shi na dajin guda biyu ne. Ba abin da ke cika bakin ɗan adam sai ƙasa. Idan ka ga ɗan adam ya huta sai ya ji shi tsakankanin tukwane, lokaci ya ƙare, daga lokacin kuma buri ya ƙare. Amma in dai yana duniya yana son ya samu ƙarin dukiya ne, wannan kuma ƙarin babu ita a duniya. Ƙarin da kake nema a duniya babu ita. Ba kowane ɗan adam ba ne ya fahimci wannan. Domin kana raye kana son ka samu ƙarin arziki, kuma ƙarin arzikin babu ita. Shi yasa sai lokacin da ɗan adam ya mutu ya shiga aljanna, Allah zai ba shi kyauta wa ziyada da kuma ƙari wanda yake nema a duniya kuma bai same shi ba. Domin duk abin da ka samu a duniya kuma bai ishe ka ba. Haka ɗan adam Allah ya yi shi. To Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam yana mana bayani akan yaya za a yi da dukiya. To a wannan ayar da za mu karanta, Annabi Shu'aib zai gaya mutanensu wace dukiya ce ta fi alheri ga ɗan adam. Domin dukkaninmu muna nema kuma muna kwaɗayin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu. Wannan shine abin da muke yi, kwaɗayin Allah ya bamu, kuma muna addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu. To amma wani abu ne in muka samu shi kuma a wurin Allah alheri ne, kuma a wurin mu alheri? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa baqiyatullahi.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Annabi Shu'aibu alaihi salatu wa salam yake cewa baqiyatullahi, ragowa ta Allah. To me ake nufi da ragowa? Saboda ɗan adam duk abin da yake nema a duniya sai ya salwantar da wani abu, wani abu kuma ya rage sai ya zama ribarsa. In ma ka salwantar da shi ta hanyar ƙarfi, in ma ka salwantar ta hanyar lokaci, in ma ka salwantar ta hanyar kuɗi. Shi sa idan ɗan adam ya tafi kasuwa, Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci. Idan zaka je ka yi kasuwa, ai salwantar da dukiya za ka yi. To kuma wannan dukiyar da zaka salwantar, kana kwaɗayi da sha'awar a ce kuma wani abu ya ragu ya ƙaru wanda zai zama riba gare ka kai. To kuma akwai wasu dokoki da Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ce ka yi akan dukiyar. Daga ita akwai zakka. Sai a ce da kai ka fitar da zakka, wani ɓangare ne na dukiyarka da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wannan baka buƙatar ta kasalwantar da ita. Idan ka ba da zakkar kuma akwai wani abin da ya rage, wannan abin da ya rage shine halaliyarka. Kenan ba mujiradin ka ɗebo halal ba. Idan ka samo halal ɗin, Ita kanta halaliyar sai aka maka tsari cewa akwai wani abin da sai ka cire a cikinta kafin raguwa ya halatta gare ka ci. To daga lokacin da ɗan adam ya kasa fahimtar wannan kuma an samu matsala. To shi yasa akwai halaliya wanda ka fahimce ta, a ciki za ka fidda zakka a matsayinka na ɗan adam. Idan iyayenka suka nema, wajibinka ne ka ba su. Manzon Allah ya ce da wani, anta wa maluka, ya ce li abika, da kai da dukiyarka da mahaifinka ne. Idan mahaifiyarka ta nema, dole ka bata. Idan ka hana ta, dukiyar ta shiga cikin dukiyarka gaba ɗaya, dukiyarka ta lalace. Domin akwai abin da mahaifiyarka take buƙata, kai kuma ka hana ta. Akwai buƙatar da mahaifinka yake da shi, ka hana shi. To kuma wannan abin da ya shiga dukiyarka kuma ya zama bala'i a cikinta. To shi sa ɗan adam ya fahimci dukiya ana cire wani abu sai a baya. Wannan abin da ake bayarwa shine umarnin da Allah ya ma na ka cire ka bayar ɗin. Abin da ya rage shi muke kira tsantsa ta halaliya. To haka kuma wajen neman dukiyar ga baki ɗayanta, kafin ka fitar da waɗannan haƙoƙin, to shi kuma sai ka neme shi akan tsarin da Allah ya tsara maka. To shi sa aka ce mutum kada ya tawaye mudu, mutum kada ya tawaye sikeli, kada ya zalunci mutane, kada ya yi algush. Akwai kasuwanci iri-iri wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. A dunkule zan kawo mana su don mu fahimce su. Ba zan faɗi sunan kowane kasuwanci ba, amma abubuwan da zai nuna maka cewar duk kasuwancin da ya ƙunshi irin wannan abin, to shi kuma Allah ya haramta shi. In ma ya kasance ya ƙunshi riba wanda shari'a ta mana bayani, in ma kuma akwai zalunci a ciki, in ma akwai garari, in ma kuma akwai caca a cikin kasuwanci. To idan aka samu kasuwanci irin wannan, ita kuma shari'a ta haramta ta. Kenan duk abin da za ka saya ka sayar, ko ka juye wani abu ka samu, ko kai wani aiki ka mallaki wani abu na dukiya, sai kasance a ciki an samu zalunci kafin dukiyar ta zama taka. To kuma wannan tsururuta abin da aka yi da kasuwancin da abin neman, shari'a ta haramta ta. Ko kuma aka samu caca. Menene kuma caca? Shine ko mu samu ko kai ka samu, ɗaya daga cikin mu sai ya yi asara. Wannan shi muke kira caca. Tun aka samu irin wannan, ita kuma shari'a sai ta haramta. Ko kuma ya kasance an samu wani abu da yake kamar riba, ita kuma riba an kasa ta kasi-kashi, ita kuma shari'a ta mana bayaninta. Ko a samu garari. Menene garari? Shine kamar cinikin tsuntsu a sama. In muna bayani akan cinikin tsuntsu a sama, wani abu aka yi amma ba a da tabbas ɗin ya abin yake. Ita kuma shari'a yadda ta tsara yadda aka tsara ta shine kana sayan abu ne in ka san shi kuma ka san me kake saya. Ba ka sayan abin da ba ka da tabbas a kansa. Kenan dole sai ka san me za ka saya sai ka saya. Idan aka samu ciniki akwai garari a ciki, to ita kuma shari'a sai ta haramta shi. Waɗannan abubuwan dukkaninsu shari'a tana haramtawa. Idan ya kasance kasuwarka ba irin wannan ba ce, kasuwa ce kai salimiya, aiki kai ba zalunci, babu riba a cikinsa, babu kuma cutar da mutane. Kan nan bayan ka samu ka fidda haƙoƙi na Allah a cikin wannan dukiyar, daga ciki ka fidda zakka. In kayan gona ne ka fidda zakkarta. Idan awaki ne ko tumaki ko shanu ko raƙuma, shi ma ka fitar zakkarsa bayan shekara ta yi. Idan dukiya ce ta kuɗi ka fitar da zakkarta. Haƙoƙi na iyaye na shari'a ka fitar. Idan kana da mace wacce ka aura, ita ma akwai shari'a da ta tsara maka cewa akwai dukiyar da naka ne amma a wannan bugiran ba naka ba ne. Idan ka hana, ka ci harama a matsayinka na ɗan adam, domin ka zalunci wani kuma ka cuci wani. Daga cikin wannan abubuwan shine ciyar da mace da kake ta kallo, don shi mana daga cikin wajabci. Idan mutum ya auri mace, wajibi ne ci da ita, da ciyar da wannan matar, da yi mata tufafi, da saman mata da gurin da za ta zauna. In ba ta da lafiya a nema mata sauƙi, sauƙi a wurin Allah ake samu. Amma ɗan adam yakan iya nashi ƙoƙarin wanda zai yi a matsayinsa na ɗan adam, sai ya riko da shi. To waɗannan abubuwa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala wajabta maka kuma sai ka yi su.
Idan ɗan adam a cikin dukiyarsa sai ya riƙe wani abu ya hana iyalinsa abin da yake haƙƙi ne nasu na shari'a, to dukiyarsa haramun ta shiga kuma an samu matsala. Yanzu ba a samu wata baƙiya ta Ubangiji ba. Don muna bayani akan baƙiyatullahi ne, shine wani abin da ya raguwa amma daga Allah. To kenan abubuwan da suka yi ragowa a nan wanda yake daga Allah ne, to daga nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya maka wannan ragowar shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa maka cewa khairul lakum, shi kuma alheri ne gare ka. Amma duk abin da ya saba wannan ba za a ce da kai alheri ba ne gare ka. Mafiya akasarin al'umma za ka riƙe dukiya ka riƙa ganin kai baka da wata matsala a duniya, kai baka ci haramun ba, baka ci kaza ba, baka cuci wani ba, amma kuma akwai haƙoƙi na shari'a wanda ka kasa fitarwa a cikin wannan dukiyar, sai dukiyar ta zama maka tashin hankali da bala'i. Kada ku manta ko a jiya na faɗa muku, daga lokacin da ɗan adam ya tara dukiya fa ya fa gane wata ran tafiya za ta yi, wata ran tafiya za ka yi ka barta. Ƙur'ani bai yabi kuma ka tara kuɗi kawai kana tara ba. A'a, Allah ce alhakumu takasu. Duk mutumin da burinsa ya tara su yawa yana kallon su, wannan akwai matsala a cikinta. Wa yuhibbuna mala hubban jamma, kana ƙaunar dukiya ƙauna irin na taro, kai dai ka tara kuɗi, shi ma akwai matsala. Allazi jama'a malan wa'addada, ka tara dukiya kai ta ƙididdiga shi, shi ma akwai matsala. Ba ruwanka da haƙoƙi na shari'a da kuma Allah a cikinsa. Kai abin da yake gabanka shine ka samu tarin dukiya. To idan ɗan adam ya zama irin wannan, shi ma akwai matsala. To amma Allah yake faɗa mana nan baqiyatullahi. Baqiyatullahi shine halaliya taka. To shine abin da Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam yake faɗa mutanensa, ba sai sun yi wannan ayyuka na zalunci ba, su fitar da haƙoƙin Allah a cikin dukiyarsu. Wannan abin da ya ragu da Allah, Allah ce khairul lakum, ita tafi alheri gare ku in kuntum mu'minin, in kun kasance lalle kun yi imani. Me yasa aka ce in kun kasance kun yi imani? Domin kowane bil'adama yana riyawa cewa shi ya yarda da Allah, yana riyawa cewa abin da yake aikatawa daidai ne. Idan dai har ka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka yarda a matsayinka na mumuni cewar abin da Allah ya halatta maka na dukiyarka shine halali a gare ka. Dukiyarka abin da ka riƙe a hannu, duk abin da bai zama halaliyarka ba idan ka ci, to kuma ba alheri gare ka ba. Duk da ɗabi'a ta ɗan adam ba wanda baya son kuɗi. Na yi wannan bayanin jiya, kana son kuɗi, ina son kuɗi. Wani malami na cewa manidda'a bugudar duniya ko bugudul mal, ya ce fa huwa indi kazzab. Duk mutumin da ya yi da'awar ya ce shi baya son duniya ko baya son kuɗi, ya ce wala maƙaryaci ne a wurina. Ila an sabita sidqahu, sai ya tabbata lalle da gaske ne baya son dukiyar. Fa iza sabita sidqahu fa ya ce fa huwa majnun. Idan kuma ya tabbata da gaske ne baya son kuɗi kwata kwata, ya ce to wannan mahaukaci ne. Amma mai hankali yana son kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata yake cewa ma ina ma a ce ina da girman dutsen Uhud na lada na dukiya, ina da girman dutsen Uhud na dukiya, ya ce wallahi ba za ta kwana ba sai na sadaka da ita gabaki ɗaya. Wannan kwaɗayi ne na dukiya da kuma fatan asalwanta da ita akan hanyar da ya dace. To shi sa ɗan adam kowa na son dukiya, amma kuma abin da yake mafi mahimmanci ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda ya samu dukiyar shi kuma ga hanyar da zai bi da ita. Shari'a bata hana ka ka ci ka sha ba fa. Qul man harama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Allah ce wa ya haramta? Wa ya haramta kawa ta Ubangiji da aka fitarwa bayi? Babu wanda ya haramta. Wa tayyibati min rizqi, da arziki da haɗaɗa na halal, wa ya haramta? Allah ce na waɗanda suka yi imani ne a rayuwar duniya. Ba wai duniya tana nufin ta ce da kai matsayinka na mumuni ana so ka siffanta da talauci ba. Ai talauci ba abin so ba ne. Allah ke cewa shi arzikin da more duniyar kamata a ce mumuni ne yake yin ta. Kan na ranar tashin alkiyama ya keɓance da ita, duk da a duniya kafiri na jin daɗinta, mumuni mana jin daɗinta, amma a lahira wanda kawai zai mori lahira shine mumuni. Shi sa addini bai haramta maka neman arziki ba. Wani daga cikin magabata yake cewa wallahi a zamanin mu a da Dukiya gudunta ake. Za ku rinka jin tarihin sahabbai, wani in aka ce an kawo masa kuɗi, akwai kuɗi da aka raba musamman ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manya-manyan su wanda suke yi wa addini da kuma rayuwa hidima, sai a raba wata kuɗi a rarraba a ce a kai gidan wani, a kai gidan wani. Wani in ya ji wannan kuɗin zai shigo, cewa yake da shi da matar su shiga ɗaki su kula ɗaki suna kuka, su ce ga masifa san zuwa. Suna kallon dukiyar a matsayin masifa. Amma wannan sahabi sai ke cewa a da kenan, amma al'an a yanzu tursil mu'min, ita wannan dukiyar misali kamar garkuwa ce ga mumuni, kana buƙatar ka domin mai ka mutunta kanka kuma ka kaucewa wulaƙanci. To amma kuma idan baka san yadda ake amfani da ita ba, ita kuma dukiyar sai ta kai ka ga wulaƙancin da ya fi dalilin tara ta. To ake cewa baqiyatullah, wannan raguwa na Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ke cewa khairul lakum, shine yafi alheri a gare ku in kuntum mu'minin, in ku kasance mu'mine. Yace wa ma ana alaikum bi Hafiz, ya ce wallahi ni ba mai kiyayewa ba ne akan ku, ayyukanku da kuke na dukiya ba ni zan tsaya akan ku ba, wannan tsakaninka ne da Allah. Har yanzu wannan maganar da Annabi Shu'aibu ya faɗa ita ce dai maganar. Abinda za a iya faɗa maka kawai shine wa'azi, a ce da kai kaza haramun ne, amma babu wanda zai tsaya a kanka ya tabbatar da cewa waɗannan abubuwan lalle ka aikata su. Yanzu kuma ya rage naka, in ka ga dama a zuciyarka tsakaninka da Allah ka yi cuta, wannan matsala kuma ta zama taka. Idan ka ga dama a tsakaninka da Allah a zuciyarka da mutane ka yi abin da Allah ya umarce ka da shi, wannan ta zama matsalarka kuma Allah zai baka ladanta. Amma yake cewa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ba mai kiyayewa ba ne akan ku, ba zan kiyaye ayyukanku ba. Allah yake ce da manzo Allah lasta alaihim bi musaidir, kai ba a sallada maka su ba ka zo ka ce zaka takura su, a'a. Wa ma anta alaihim bi wakil, ba a wakilta ta akan su ba a ce kai zaka dinga bibiyin ayyukansu. Abin da ake faɗa maka shine Allah ya ce, Annabi Muhammad ya ce, ga abin da yake shine gaskiya, ga kuma abin da yake in an aikata shi ɓanna ne kuma da bala'i da tashin hankali. Idan ka bi sai ka tsira, idan baka bi ba to wannan ya rage naka. Shine manzon Allah sallama yake tabbatar mana da cewar shi fa umarnin da aka yi masa shine isar da sako, kuma ya isar da sako. Lokacin da aka yi hajjatul wada'i, haka manzon Allah ya tara al'umma yake ci da su hal ballagtu, saƙon da aka aiko da shi na isar? Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, Allah ka san shaida na isar da wannan saƙon. Da haka manzon Allah ya isar da saƙo, amma kuma har ya bar duniya akwai wanda suke aiki irin aikin 'yan wuta, akwai kuma da suke ayyuka irin aikin 'yan aljanna kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Baya iya takura mutum ya sa ƙarfi ya danne shi ya ce sai ya aikata kaza, wannan ba abin da zai iya aikata ba ne a matsayinsa na mutum. Allah Ubangiji ya sa mu gane me suke faɗa waɗannan mutanen. Duk abin da Shu'aibu yake musu bayani, ina jin duk mai hankali ya kamata ya fahimci Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Su ma waɗannan mutanen Shu'aibu, mu ji wani irin martani suka mai da Annabi Shu'aibu, suke cewa qalu ya Shu'aibu.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Wato akwai wata ɗabi'a ta jama'a za mu fito da ita yanzu. Ɗabi'atan jama'a in sun ga mutumin kirki to idanu na kansa, to kuma gani suke kamar nagarta tashi ci bata shafe su ba. Ita kuma nagarta a haƙiƙanin gaskiya ta shafi dukkanin al'umma ne, babu wani maganar ɗaiɗaiku, ba maganar wannan ustazi ne, ba maganar wannan akaramukallahu ne, ba maganar wannan malam ne, magana aka kai mutum ne Allah zai titsiye ka ranar tashi alƙiyama ya ma tambayoyi. Shi yasa malam ba shi ya kamata ya fi ka nagarta ba, wannan mutum ya san da wannan. Ustazu ko shek ko daktawa ne a addini ba shi ya kamata a ce ya fi ka nagarta ba. Ita nagarta da kuke ta kallo, umarni aka yi mana gaba ɗaya mu zama mutanen kirki. Da haka wannan dai kawai yana yin wa'azi ne, kai kuma wala Allah kai ba ka yin wa'azi na gaba ɗaya, amma baka isa ka rayu ba a matsayinka na mutum baka taɓa yin wa'azi ba kuma ka shiga aljanna. Domin menene abin da ya fifita ka akan sauran al'umma? Allah ce kuntum khaira ummatin ukhrijat me linnasi. Me kuke yi? Ta'amuruna me bil ma'rufi wa tanhauna me anil munkari.
Kai abin da ya bambanta ka da sauran al'umma, kana umarni da aikin alheri kuma kana yin hani da mummunan aiki. Wannan shine bambancin. A matsayinka na mumuni dole ka ce a yi daidai, kuma dole ka ce a bar abin da yake kuskure ne. Yana kaina kuma yana kanka. Ba a ware wani a ce yana kansa ba, a kuma ware wani a ce shi kuma baya kansa. Sai dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi mai faɗa mana shine, idan mutum ya ga abin da yake munkar, abin ki, falyughayyirahu me biyadihi, ya canza da hannunsa. Fa illan yastadi fa bi me lisanihi, idan ya gaza ya canza da hannunsa to sai ya canza da harshensa. Fa illan yastadi fa bi qalbi, idan kuma harshen ya gagara ba zai iya magana da shi ba, sai ya canza da zuciyarsa. Wa zalika adhaful iman, wannan da zai canza da zuciya ya fi kowa raunin imani, amma shi ma mai imani ne. Dan manzala ke cewa akwai almu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if, ya ce amma wa fi kulli da khair. Manzala ke cewa mumuni mai rauni ya fi soyuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala fiye da mumuni mai ƙarfi, kai ya fi soyuwa zuwa ga Allah fiye da mumuni mai rauni. Amma wa fi kulli khair, kowane a cikinsu akwai alheri tare da shi. Da haka ko da kana da raunin imani kai mumuni ne, ko kana da ƙarfin imani kai mumuni ne. Domin muna tsoron Allah ne masa da'ana, shine umarnin da aka yi mana, fattaqullaha mastata'tum. Ni da kai mu ji tsoron Allah gwargwadon iyawanmu a inda muka samu kanmu da kuma irin yanayin da muka samu kanmu. Kowa yanayin jin tsoron Allah zai zama daban-daban ne akan na kowa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Abin da ya sa muke faɗa muku haka shine, Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, sai mutanensa sun yarda shi mai ibada ne, amma su ba sa yi. Sun yarda shi mai ibada ne, amma su ba sa yi. Sun manta kuma ibadar yadda take kan Annabi Shu'aibu haka ibadar take su ma a kansu. Idan ka ji malami na umarni da aikin alheri har kana kallon a'a malam ai laifin malamai ne ba sa faɗa, kai kuma ba laifin ka ba ne da kai shuru. Ku gane, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar haƙƙin kowa ne. Duk mutumin da ya ga an yi kuskure a inda ya samu kansa sai ya gyara. Idan baka gyara ba ka shiga cikin matsala. Balle kuma a zo a ce yadda muke zama akan titi. Manzon Allah sai mai ke ce da sahabbansa ya ce iyyakum wal julus ala turuqati, na hane ku akan zaman bakin titi, zaman gurin mai shayi, zaman majalisa, zaman gurare daban-daban inda muke zama. Ya ce kar ku zauna a gurin, kowa ya shiga masallaci ko ɗaki ya zauna. Suka ce Rasulullah malana budda min majalisina, ya Rasulullah mu dai ba makawa, wannan shine gurin zaman mu, nan ya kamata a ce mun zo mun zauna ya Rasulullah. Sai ce to shikenan, fa'atu dariqa haqqa, wannan hanya ku ɗauki haƙƙinta ku bata. Suka ce Rasulullah ma haqqu tariq, menene haƙƙin hanya? Ya ce na farko akwai raddu salam, akwai kafful aza, akwai amru bil ma'ruf, annahyi anil munkar, akwai irshadu dal. Idan an muku sallama sai kun ansa, ko da ba ka san mutum, mutum ya maka sallama wajibi ne ka ansa in dai kana bakin titi. Na biyu kafful aza, kan ka cutar da kowa, ko ka yi da wani, ko ka zalunci wani, ko a yi da matar wance ta wuce, ko a yi da wane ya wuce, ko a kalli wani abu a ce jishe na haɗa rai, ko a dubi wani ka duba yana taɓa da bakinsa, ko a dubi wani a ce juwan dansa. Wa'annan kalmomi ne da in ka yi su baka ba hanya haƙƙinsa ba, kuma Allah zai iya maka azaba akan wannan. Abu na gaba ya ce kuma akwai al'amru bil ma'arufi, umarni da aikin alheri. Duk inda ka ga wata dama na ka faɗa mutane abin da zai amfani su sai ka yi ta. Wallahi anil munkar, in ka ga ana kuskure sai ka gyara. Kana bakin hanya ka ga mutum ya ɗauko ruwan ƙazanta ya zuba akan hanya, dole a yi masa magana. Ka ga wani ya sha pure water da ragowar pure water ya jefa akan hanya, wani zai zo wucewa ya taka ruwan ya fallatsa a jikinsa, ya ji bai ji daɗi ba. Wannan bai ji daɗi ɗin ba zai iya sababa maka tashin hankali da bala'i, sai sun yi magana sun hana. Wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana ta me ta annahyu me anil munkar. Akwai kuma irshadu dal, duk mutumin da ya bata sai an kai shi inda yake ko an makwatancen da zai gane. Ba za a ce ba ruwanmu da kai ba, ba za a ɗauki ɗabi'a wacce ba tamu ba a matsayinmu na musulmi. In mutum yana tambayar ku hanya sai ku nuna masa inda ba hanya ba.
Ba za ka zo ka ce wai don bai yi muku sallama ba ku kuma ba za ku faɗa masa gaskiya ba. Bai muku sallama ba, wannan laifinsa ne tsakaninsa da Allah. Kan nan ku kuma Allah ya ɗora muku haƙƙin ku ɗora shi akan daidai idan ya ɓata hanya ko kuma wani abin da ya kama da haka. To daga nan ɗan adam zai fahimci al'amru bil ma'arufi da kuma annahyi anil munkar wani abu ne da yake kan wajibi a kanka kuma yake wajibi a kaina. Malamai wajibi ne sai sun yi umarni da aikin alheri, sun yi hani da mummunan aiki. Ɗalibai dole sai sun yi, awam gaba ɗaya kowa sai ya yi. Ba magana ka ce wannan laifin na suwane ne, wannan laifin na suwane ne, wannan kaza ne ya kamata ya yi. Kai ma akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ɗora maka. Da haka da suka kalli Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam sai suka ce kai Annabi Shu'aibu ka cika yawan sallah, kuma mun fahimci yanzu kana nema ka hana mu bautar abubuwa, domin suna bautar aika wannan bishiyar taku, kuma yanzu shi ya ce kasu bauta a aika. Suna da wasu ɗabi'u na kasuwanci na zalunci, shi kuma Annabi Shu'aibu ya ce su daina. Sai suke kallon saboda shi kamar yana nuna cewar ya fi su tsarki kenan. Wannan shine abin da yake tunaninsu. Kalu suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salawatuka ta Amurka, wannan sallolin da kake yi su suke umartarka an naturka ma ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bauta na wannan bishiyar aika ɗin. Wala Allah saboda kai mutumin kirki ne shi yasa kake ta kallon mu sai mun yi abin da kai kake yi. Su suna kallon wannan wani abu ne da kai da ya shafa, su bai shafe su. Yace sallar ka ce take umartarka ka umarce mu mu bar abin da iyayenmu suke bautawa. Shi yasa ko kafiran Maka suka ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim me muqtadun. Suka ce mun sami iyayenmu akan wannan tsarin, mu kuma wallahi sai mun musu biyayya. Kawai su ko tun da iyayensu suna kai da kakanni suna kan ɗabi'a ba za su canza ba, babu ruwansu, ba sa yin tunani. In babanka ya yi gaba da wani mutum sai ka ɗaura gaban kai ma kai ta yi. Wani lokacin za a ce da kai da wancan ƙabilar da wancan ƙabilar suna faɗa, a da ne aka ƙirƙiri faɗan, wanda ya ƙirƙiri faɗan baka ma san waye mai gaskiya mara gaskiya ba, ka gaji abin kawai ka zo ka hau kai. A'a, da unguwa kaza da unguwa kaza ba a shiri, kai baka ma san ma me ya faru ba, an ce abin ya kai shekara 200 baka san ma me ya faru ba, amma ka ɗauko wani rikicin ka zo kana yi. Shine wajen na aba a alame ummatin, ka sami iyayenka ne kawai kan wace al'ada sai ka ce kai ma za ka bi su. Ita kuma shari'a ba ta yarda da haka ba. Abinda shari'a take so a wurin mu shine duk abin da za ka yi a duniya ka bi shi alame basira, idan ka buɗe kana kallon abin da hankali da tunani, ka kalli abin ya dace sai ka aikata, ko kuma a'a abin bai dace ba sai ka ɗauki abin ka mai da shi ka yadda shi a matsayin ka na ɗan adam. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Sai suka ce kai Shu'aibu, sallolin ka ɗin su suke umartar ka mu mu bar abin da iyayenmu suke bauta, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma a'a wa'annan sallolin su suka umartar ka da ka hana mu yin abin da muka so a cikin dukiyarmu. Za ka muka ƙyale mu abin da muka dama a cikin dukiyarmu, mun riga mun yi yarjejeniya, wannan zaluncin muna yi, wancan na yi kuma ya zama karɓaɓɓe. Bari in gaya muku wani abu. Babbar illa da take samun ɗan adam a rayuwa shine ɗan adam a ƙawata masa mummuna aiki fara'ahu mai hasana, sai ya fara ganin abin kamar kyakkyawa ne. Wani lokacin zan ba da misali mutumin da yake garin Abuja. Idan kana garin Abuja har ka fara daina ganin tsaraici a matsayin matsala, kuma Allah ya haramta ka ga tsaraicin mace haramun, kuma duk inda ka gani sai ka yi algaddur basar masu ɗata daidai gwargwadon ikonka, sai ka rintse idanunka. Shi haramun ba ka sabo da shi ka zo ka ce yanzu ya zama daidai, ba a taɓa zama daidai. Duk abin da yake ba daidai ba ne ko ba daidai ba ne. Saboda kai gana cikin garin Abuja ka saba ganin mata tsirara sai ka ɗauka ba ma komai ba ne. Daga lokacin da ka fara jin ba komai ba ne, to yanzu kuma kana ƙoƙarin ka halatta abin da yake shine haramun. Shine kullum ka kalli abin a matsayin haramun. To su kuma mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam sun saba yin wannan kasuwancin cuwa-cuwa da zalunci da tawaye mudu da cuta. Kuma mutanen garin har sun fahimci wannan abin ma haka ake yi. Idan muka kalle ni yanzu akwai abubuwan da ake zalunci ne, cuta ce ga al'umma, amma har mun fara tunanin ma haka ake yi.
Mutum yana ma'aikacin gwamnati yana kallon a'a haka ake yi dama. Idan mutum ka masa aiki sai a ba da wani abu, in bai ba da wani abu ba ba za a bashi wani abu ba. In wannan ya kaza sai an yi kaza. Ai ba a samun kuɗi sai ta wannan hanyar, ai haka ake yi. To shi kuma addini babu ruwan shi da haka ake yi. Abin da addini ke duba shine menene abin da yake daidai a shari'a. To su kuma abin da suke cewa shine duk abin da suke aikatawa su a matsayinsu na me na mutane dama sun yi yarjejeniya kuma da su da kowa sun saba. Shine a wurinsa haka ake yi. To kuma shari'a babu ruwantar wani. Da haka suke cewa Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam dan me yasa shi Annabi Shu'aibu zai sa su su canza tsarin da suke kansa? Ita kuma yarjejeniya ko da da baki aka yi ta, idan baya cikin littafin Allah batila ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa akwai wata mata ana kiranta Barira, baiwa ce. Ita wannan baiwar Barira akwai wanda suka mallake ta. To kuma sai kasance ita wannan baiwar za a ‘yanta ta, amma mukataba za a yi mata. Akwai abin da muke kira mukataba. Idan baiwa tana son ‘yanci ko bawa na son ‘yanci, zai iya samun mai gidansa sai ce da shi to ina so ka ‘yanta ni, amma nawa zan biya ka? Wala Allah mai gidan zai ce to abin da nake so shine ka nemo min dinari 1000 ko dinari 500, sai a bashi lokaci wanda in ya kawo wannan kuɗin ana rubutawa, to shi kenan da sun cika ya zama ‘yantacce. To shi ne Allah ke cewa fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Idan kun san akwai alheri tare da su to sai a yi wannan mukatabar, babu laifi. Idan kun san bawan mutumin kirki ne, musulmi ne, ya nemi mukataba, to sai a yi wannan mukatabar da shi. To ita Barira da aka yi wannan mukatabar da ita sai ta zo gurin Aisha radiyallahu anha, sai ta ce da Aisha radiyallahu anha ta taimaka mata da kuɗi wanda za ta dinka biya domin ta ‘yanci kanta. Sai Aisha take cewa ita ba wa za ta taimaka mata da kuɗi ba, amma tana so ta saye ta. In ta saye ta a gurin mai gidan, ita sai ta ‘yanta ta, sai wila'in ya zama nata ne. A ƙa'ida in ka ‘yanta bawa, akwai abin da muke kira wila'i na bawan ya koma gare ka. Shine yanzu bawan ya shiga cikin danginka. Idan ba ka da ɗa namiji mai gadon ka a duniya, wannan bawan zai iya zama kamar ɗa namiji gare ka bayan ka ‘yanta shi. Kai ma zai iya gadon ka in aka rasa magada ga baki ɗaya. To sai a ce yanzu wannan bawan ya zama maula ne na Ali fulan ko maulawa ne. Za ku rinka jana ce da ku wannan gane maulawa ne ne. Shi ne ake fi ‘yantaccen bawan wane kenan. To lokacin da aka yi irin wa'annan abe baɗai, to wani abu sai ya faru. Wa'yancan mutanen gidan suka ce sun yadda Aisha ta saye ta, amma idan Aisha ta saye ta, ta ‘yanta ta, wila'in nasu ne ba na Aisha ba. To sai aka kai ƙara gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzan Allah sai ke cewa fama balin rijal yashtariduna shuruɗan laysat fi kitabillah wa man ishtarada shartan laysat fi kitabillah ce fa huwa batil wa shartullahi ahaqqu wa awsaq. In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mai ke damun mutane suke kafa wasu shari'a da ba sa cikin littafin Allah. Duk mutumin da ya kawo wani sharaɗi wanda wannan sharaɗin baya littafin Allah, ya ce wannan sharaɗin rusasshe ne. Sharaɗin Allah shi ne mai ƙarfi, kuma sharaɗin Allah shi ya fi cancanta abi. Kenan ko da da ni da kai mun yi yarjejeniya akan wani abu wanda shari'a bata halatta ba, to wannan a yarjejeniyar namu ta tashi akan banza, babu hukunci a cikinta. Shi yasa ko da ni da kai mun tafi akan wani tsarin kasuwanci wanda akwai haramun a ciki, kai ka yadda, ni ma na yadda, haka kuma muke yi, ba wanda yake kallon an cuci wani, ko domin haka ake kasuwancin. To ita kuma shari'a ba ta ɗaukar wannan kasuwanci a matsayin abin da ya halatta. To shi yasa ake faɗa mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam cewar su daina aikata wannan abin, duk da su suna kallon haka dama suke aikatawa. Sai suka ci gaba, innaka la'antal halimu rashid. Wasu suka ce wannan wata magana ce suka yi masa saboda izgilanci. Suka ce to yanzu kai shine an innaka lalle kai la'antal halim, kai mai mutuntaka ne. In aka ce da kai wani halimun ne, mutum mai dukkanin mutunci a rayuwarsa. In ana bayani akan mutuntaka shine halimun, kuma rashid kai kuma shiryayye ne. Ko kuma izgilancin da suke masa, to shi kenan yanzu mu a cikinmu kenan kai ne shiryayye, kai ne mai hankali.
A nufinsu ai shi wawa ne kenan, ba irinsu ba ne. A'a, ko kuma a cikin bayanansu suna so su nuna cewar lalle sun yadda shi shiryayyen, ko kuma a'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake ƙara tabbatarwa da Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam cewa lalle kai Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam halimun, kai mutum ne da kake da cikakken mutunci, kuma rashid, kuma kana kan shirya, kuma kana ɗora mutane akan ita wannan shirya. Kenan kai shiryayye ne, kai mutumin kirki ne, duk duniya ta shaida. In ma ba a shaida ba, Allah Ubangiji ya isa ya zama shaida, domin babu wanda kake buƙatar shaidarsa a duniya irin Allah. To bayan sun faɗa Annabi Shu'aibu wannan maganganu, ƙala sai yake cewa ya ƙaumi, ya ku mutane na, akan wannan za mu tashi idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda akwai tambayoyi waɗanda za mu ansa insha Allah. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.